الضلال لنأخذنه بناصيته، أي مقدم الشعر رأسه، ولنجرنه إلى النار بشدة ونقذفه فيها.
ناصية كاذبة خاطئة. A lying simple forelock. ناصية كاذبة خاطئة.
Makwarkwada mai ƙaryatawa mai laifi.
ناصية كاذبة خاطئة.
أي صاحب هذه الناصية كاذب فاجر كثير الذنوب والإجرام.
فليدع ناديه. Then let him call for help to his council of comrades. فليدع ناديه.
Ya kira dabar tasa.
فليدع ناديه.
أي فليدع أهل ناديه وليستنصر بهم.
سندع الزبانية.
Da sannu za mu kira zabaniya.
سندع الزبانية.
أي سندع خزنة جهنم الملائكة غلاظ شداد.
سندع الزبانية. We'll call on the angels of punishment to deal with him. كلا لا تطعه واسجد واقترب. Nay, do not obey him, but prostrate and draw near to Allah. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
A'a, kada ka mishi da'a, ka yi sujada ka kusanta.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
أي ليطلع هذا الفاجر ولا تطيعه يا محمد فيما دعاك إليه من ترك الصلاة، وواظب على سجودك وصلاتك وتقرب بذلك إلى ربك.
Masha Allah. Kuma Abubakar Muhammad Gusau, wanda ya shahara kuma murya ce ta shahara tsakanin al'umma. Malam Alaramma Abubakar Muhammad Gusau, muna ma barka da zuwa. A lokacin da malam ya shigo, na hangi shigowar wato Alhaji Abdulkadir Usman Sallaman Gusau. Sallaman Gusau, muna sallamar da gaisuwa da barka da zuwa a wannan wuri, kuma shine wakilin wato babanmu Alhaji Ibrahim Bello, wanda shine Emir of Gusau. A lokacin kuma sai ga Alaramma Adam, shi ma na hangi shigowa te. Alaramma, muna ma barka da zuwa. Sannan kuma tare da shi na hangi shigowar Honorable Umar Usman Gusau, wanda za ka iya cewa Balarabe ne na APC a Gusau, wanda muna mai fatan alkhairi. Honorable, muna ma barka da zuwa. A lokacin da malam yake jawabai ne, na ga kamar hankalin mutane ya ɗan ɗauku da yawa. Ko shakka babu, Malam Bashir ya ambata ababe masu amfani, masu matuƙar fa'ida waɗanda suka shahi wannan makaranta. Ya gayi abin da ya shafi tanki na ajiye ruwa a sama da kuma injini ne. Ya gayi abin da ya shafi tabarmi da kuma kafet na zama. Ya gayi abin da ya shafi wato ajujuwa, ɓangaren haske, da kuma abin da ya shafi fanka, iska da sauran ababe, wayanda na san Malam Ahmad Ibn Umar Kano ya ji wayannan, kuma malam zai tsokaci akan wannan insha Allah ta'ala. Amma kamin zuwan malam da zai mana nasiha a yanzu, zan waiwaya in kira ɗaliba Zulaiha Usman domin ta yi karatun Alkur'ani mai girma, domin ya zama kamar sharar fage ne ga zuwan malam. Zulaiha Usman sai ta zo ta karanta muna aya ɗaya, biyu zuwa uku, ba za a wuce huɗu ba, na Alkur'ani mai girma. Ina kira ga 'yan uwa da ke nan daga baya, don Allah su saurara. Yo sauri.
Kira min shi nake.
A saurara, a saurara da Allah.
Kai, ai shiru kai, wai power bank ɗin gana ne da yaran da za su zo su takura mana. Ko waya na fata shi kana za ka ce a baka waya.
5%.
Eh, ba shi ba ka ara mana wayar da Allah hala.
Ni kace?
Ba ka ara mana wayar taka. To ba mu yi alƙawari da kai ba.
Eh? Bari zan mai magana. Tunda dai ga tana kana mai caji.
Ba ka ba mu wayar taka kai.
Wallahi shago da ne yanzu kira.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye eh.
Amma bari in kira ma Abacha yanzu ya ce.
Eh bashi, Allah ya kiyaye.
Ya hankuri.
Ce ma.
Bawo. Ba mu iya hala ya ƙare.
To yaran ga sun matsa a ba su kawo ba.
Nawa kake yanzu?
11%. 11%
Suna ne ga can ya ce ya kira ka.
Wa?
أفبهذا الحديث أنتم
Ya ce ya kira ka.
Malam Mahmud. Eh, Malam.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. صدق الله.
Masha Allah. Karatun Alkur'ani mai girma.